Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin littafin Salina. Littafin Khadija Abubakar Alƙali, wadda aka fi sani da Khadija Candy, wanda ni Shireh Usman zan karanto maku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta jama'a, a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. In ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda wannan yarinya ke sanarwa da Abdallah labarinta. Ta ci da cewa, kuma da na gudo daga Kano, Jos na fara zuwa gurin yayan mahaifina, can ma ban tsira ba don ban san wanda ya faɗa musu ba. Kawai sai na ga ana nema na, suka riƙa nuna ni a TV suna ba da cigiyata da picture ɗina da number wayata, wai duk wanda ya ganni ya kira su da gurin police. Haka ya sa duk inda na bi sai a riƙa nuna ni, shi ne yayan mahaifina ya ce na gudu na je duk inda na san zan tsira. Haka na je tasha na shiga motar Kebbi. To kuma kamun mu kai 'yan fashi suka tare mu, nan ne kowa ya gudu, ni ma na riƙa yi gudu har na shigo wannan ƙauyen, sai kuma na haɗu da waɗannan mutanen da aka sa su kashe ni. Tashi ya yi zaune daidai fuskar shi ɗauke da tambayoyi ya ce, "Amman kamar baki isa ki fara aikin jarida ba, don a yadda na fahimta ba za ki wuce shekaru 18 ba, kuma" Bai ƙarasa ba ta tashi tsaye da sauri tana girgiza kai, "A'a, wallahi shekaruna 24, jikina ne haka saboda ni Bafulatana ce." Kawar da fuska yana motsa baki kamar mai cin wani abu. Tana ganin haka ta koma ta zauna, fuskar ta ɗauke da damuwa, don gudun take kar ya gano ta, gashi kuma bata san wacce tambayar zai sake jefo mata ba. Shi dai a haka mamaki ya cika shi, sai zancen zuci yake. To ke wannan ba za ki bari na TV, to ke wannan ba za ki bari na TV tambayar tawa ba za ki bari, anya kina da gaskiya kuwa? Can kuma ya taɓe baki ya tashi tsaye tare da saka hannayen shi a aljihu ya ce, "To ni dai zan wuce, in kina da buƙatar wani abun ki faɗa mun." Wani sanyi ta ji ya ziyarci zuciyarta jin ya ce zai tafi, don dama tambayoyin sun ishe ta. Ƙasa-ƙasa ta kalle shi, "A'a, ba na buƙatar komai, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi." Ido ya tsantsira mata sannan ya ce, "Amin," ya fice. Ba don ya aminta da abin da ta faɗa mishi ba, duk da zuciyar shi na son aminta da ita, amma yana ji a jikin shi akwai abun da take ɓoye mishi. Tana jin tashin motar shi ta tashi da sauri ta rufe ƙofar ta faɗa saman kujera. Zama ta yi tana dariya ta dafe zuciyarta. Ashe na iya tsari haka, ha ha ha. Sauke ajiyar zuciya ta yi ta yi fari da ido. Wallahi na iya acting kamar 'yan fim ko wata marubuciyar littafin. Dafe kanta ta yi tana murmushi, "Oh my dear God, na gode maka da ka bani damar yin haka. Allah ka ƙara tseratar min da rayuwata, ka sa wannan mutumin ya riƙe ni da gaskiya, kada ya cutar da ni." Kwasar dariya ta shiga tana yi wa Allah godiya. Washe gari da wuri-wuri Abdallah ya kawo mata abin karin. Tana ganin shi gabanta ya faɗi, ganin ya zo da sassafe haka ta ɗauka ko wani abun ne. Shi dai komai bai ce mata ba bayan gaisuwarta da ya amsa. Ya shiga motar shi ya ɗauki hanyar ofis. Ƙarfe 1:30 ya tashi aiki, direct kasuwa ya nufa, kayan abinci ya siyo da fruit mai ɗan yawa. Sannan ya nufi Welcome to China Restaurant ya yi mata take away ya haɗo da kayan sanyi, drinks, sannan ya nufo gidan. Wannan karan knocking ɗaya ta buɗe mishi, a bakin ƙofa ya tsaya ya miƙa mata kayan. "Ga take away nan kuma ga wasu kayan abinci nan ya siyo miki, kuma akwai wasu a kicin in case kika ji yunwa. Kamun na zo sai ki dafa tunda akwai ruwa, don ba koyaushe za ki riƙa ganina ba, ina da aiki a ofis ba hutu yanzu." Kallon tsoro ta yi mishi, "Me hakan ke nufi?" Ya ce, "Hakan na nufin a rana sau ɗaya za ki riƙa ganina." Kai kawai ta ɗaga mishi ya juya ya shiga motar shi ya ɗauko hanyar gida. Yana isa ya yi horn, mai gadi ya buɗe mishi gate. Parking space ya nufa, yana yin parking ya saki murmushi jin muryar Suleiman. Da fara'a ya fito motar ya nufo falo. Yana shiga ya saki dariya da sauri. Suleiman ya juyo, suna haɗa ido ya tashi shi ma yana dariya suka rungume juna.
Abdallah ya kalle shi ya ce, "Humble, yaushe ka dawo? Jiya na shigo gari, na kira wayarka ai ban samu ba." Ka san matsalar Najeriya network. Ka san matsalar Najeriya network ɗin ma fama ake da shi, ya hanya? Ya ƙarasa magana tare da zama. Shi ma zaman ya yi, "Lafiya ƙalau, ya aikin naku?" "Aiki yana nan, sai abin da ya ci gaba ba sauƙi." Suleiman ya yi dariya ya ce, "Na gani ai, don tun 12 muke fira da Momi na ga baka dawo ba, na ce aikin ne ƙila ba sauƙi." Ƙasa Abdallah ya da kanshi yana satar kallon Momi da sai yanzu ya ganta. Momi ta yi murmushi, "Au, kunya kake ji yanzu kuma?" Ɗagowa yana dariya, "Allah Momi ban ganki ba sai yanzu." "To ya za a yi ka gannin ka ga Suleiman? To ya za a yi ka gannin ka ga Suleiman?" Dariya suka yi har Momi. Sun daɗe suna fira don Suleiman gidan ya wuni, sai kusan magariba ya bar gidan. Abdallah na tsaye gurin wata ƙatuwar rijiya reservoir, sai ga wata matashiyar farar tinkiya ta nufo shi tana sheshsheka. Tana kawowa gurin shi da sauri Abdallah ya ɗebo ruwan rijiyar ya zuba mata a wani ƙoƙo, nan da nan ta shiga sha babu sassauci. A hankali ya risina yana shafa ta, can ta ɗago ta kalle shi yana mata murmushi, ta shige jikin shi. Hannayen shi ya sa ya ɗauke ta yana tashi tsaye ya hango wani mutum kamar buzu tafe saman jaki ya nufo shi fuska haɗe. Yana kawowa ya kalli Abdallah ya ce, "Wannan tinkiyar tawa ce, ni na saye ta." Yana cewa haka ya sa hannu ya tura Abdallah cikin rijiyar. Shu kake ji kamar an sako abu daga sama. A firgice Abdallah ya farko, numfashin shi na ƙoƙarin ɗaukewa. Da sauri ya taɓa bed ɗin da yake kwance ya ji gado ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Abin da ya furta kenan, sannan ya kai hannu ya kunna bedside lamp ya ƙara tabbatar da ɗaki yake, sannan ya sake ya ce, Alhamdulillahi alazim la alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nushur, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Saukowa ya dawo bakin gado ya zauna yana sauke ajiyar zuciya. Ya daɗe zaune a haka yana ganin mafarkin kamar a fili ya faru. Ba shi ya bacci ya gagara ɗaukar shi har aka kira asuba, sannan ya tashi ya nufi bathroom, sai da ya yi wanka sannan ya ɗora alwala sannan ya nufi masallaci. Ƙarfe 7:30 ya shigo gidan, part ɗin Momi ya fara zuwa, sai da ya gaishe sannan ya nufi part ɗin shi. 8:30 ya sake nufo part ɗin Momi bayan ya shirya cikin ƙananan kaya dark blue jean with black t-shirt. Ko da ya shigo suna dining area. Zaunawa ya a kujerar shi suka karya tare sannan ya fito ya nufi ofis. Yau ma kamar kullum aikin ba sauƙi, hakan ya sa shi kashe wayar shi don kar a dame shi. Bayan ya ƙara duba marasa lafiya ya shiga surgery, kusan mutum huɗu ya yi wa tiyata, sannan ya fito ya ci gaba duba wasu marasa lafiya. Sai ƙarfe 4:30 ya tashi aiki. A gajiye ya nufi parking space, yana shigowa motar shi ya mata key ya kama hanyar gida. Yana isa ya yi horn, mai gadi ya buɗe mishi gate. Part ɗin Momi ya nufa a garage ya yi parking. Yana fitowa suka haɗu da Ummul Khairi da ‘yar fara'a da ta ce, "Big big bros, sannu da zuwa." Murmushi ya yi, "Yauwa uwar yawo, ina aka fito?" Dariya dai tana boxing da hannuwa, "Haba bigger, haba bigger than us, haka yanzu Humble ya ce mun, haka yanzu Humble ya ce mun. Shikenan ni kullum ni ce kafar yawo." Part ɗin shi ya nufa yana dariya, "To ai gaskiya aka faɗa, ina kika ga Humble? Bai iya tafiya ba gurin ka ma yayi, bai iya tafiya ba gurin ka." Juyowa ya yi, "Yau kike magana ko jiya?" "Yanzun nan, iyaka minti 38 zuwa 35 ya ce ya kira wayarka a kashe kuma yana son magana da kai, shi ne ya ce bari ya je can ya same ka, tare ma da Hannatu suka tafi." "Ina ya ce miki zai je?" "Cewa ya yi gidanka zai je don ya san ka isa tashi, don ya san ka isa tashi aiki yanzu." Da ƙarfi Abdallah ya ce, "What? Da gaske?" "Wallahi da gaske, lafiya." Da sauri ya nufi garage yana hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da sauri Ummul Khairi ta biyo shi, "Lafiya, me ya faru?" Bai tsaya ba ta amsa ba ya shiga motar shi ya mata key, yana fitowa garejin da ƙarfi ya yi reverse. Tun kamun ya kai gate ya shiga horn, mai gadi na buɗe mishi gate ya hau titi kamar zai tashi sama. Cikin ƙanƙanin lokaci ya isa gidan saboda gudun da yake. Yana ganin gate ɗin gidan a buɗe gaban shi ya faɗi. Ko da ya kunna kai cikin gidan ya ga motar Suleiman, ko parking ɗin kirki bai yi ba ya fito ya nufi ƙofar.
Kai tsaye ya tarar da shi bakin ƙofar kanshi ƙasa ya sa hannayen shi a aljihu. Ajiyar zuciya ya sauke ganin ƙofar a rufe, ya ƙaraso kusa da shi jiki ba ƙwari. "Humble, lafiya dai kake nema na haka?" Kallon shi Suleiman ya yi fuskar babu yabo ba fallasa. "Na je gida ban ganka ba, kuma na san ka tashi aiki, shi yasa na ce bari na zo nan, wani abun ne?" Kai ya girgiza, "No, yanzu Ummul Khairi take faɗa min kana nema na." Wani kallo Suleiman ya watsa mishi. "Ai haka ne?" Abdallah ya ɗan kawar da fuska, "Mu je ko?" Ido kawai Suleiman ya tsira mishi bai ce da shi komai ba, kuma bai motsa daga inda yake ba, har sai da Abdallah ya ɗago suka haɗa ido. "Iya zaman da muka yi da kai ban san ka yi aure ba, kuma ba zai yiwu ka yi aure ban sani ba, ko wani daga cikin familinku bai sani ba, don haka ba aure ka yi ba, kuma ban san ka da neman matan banza ba Abdallah." Wani irin faɗuwar gaba ya ji, da sauri ya ɗauke kanshi daga kallon da yake mishi ya ce, "Me ka gani? Hala wani abun ne." Sai da ya ƙaraso kusa da shi sannan ya ce, "Me yasa ka kawo mace gidanka? Me ya haɗa ka da ita?" Abdallah ya haɗe numfashin da ke son fito mishi ya ce, "Mace, kamar ya mace ka gani? Ba makaho ba ne ni, kuma abin da na gani zahiri ne kamar yadda ita ma ta ganni." Sosa kanshi Abdallah ya yi, "Amma wallahi Humble bana neman mata, ka fi kowa sanin haka. To ita wannan me take yi a nan? Me ma ya haɗa ka da ita da har za ka kawo ta nan ka ajiye?" Dafa shi Abdallah ya yi, "Taimako take nema Humble, tana cikin matsala ne shi yasa." Suleiman ya ce, "Ka san wace ce ita da har za ka taimaka mata?" Shiru Abdallah ya yi har na wani lokaci yana shafar sajen shi. Can ya kalli Suleiman ya ce, "A'a, eh na san ta, na san wace ce ita." Kallon tsoro Suleiman ya mishi ya girgiza kai, "Kuma ka aje ta, Abdallah, what is wrong with you? Ka san abin da ka aikata kuwa?" Nan gaban Abdallah ya ɗan faɗi jin abin da Suleiman ya ce, amma saboda dakewar zuciya irin tashi sai ya nuna bai damu ba. "To menene a ciki? Ni fa taimako na yi." Taɓe baki Suleiman ya yi nufi motar shi, ran shi a ɓace ya fisgi motar ya bar gidan. Yana fita Abdallah ya shiga buga ƙofar yana buɗe yana "Buɗe ni ne ba shi ba ne ya tafi kin ji Asma'u." Knocking ya shiga yana lallaɓa ta tun yana bugawa a hankali har ya fusata ya dinga jibgar ƙofar yana ƙwala mata kira, amma shiru, ko motsinta bai ji ba balle alamun buɗe mishi. Yana haka aka kira sallar magariba, tsaki ya ja nufi motar shi, nan ma ya daɗe cikin motar yana kallon ƙofar wai don ko za ta buɗe, amma tsit. Haka ya sa shi wa motar key ya fice. Sai da ya tsaya a masallacin da ke unguwarsu ya sallah sannan ya nufo gida. Yana isa ya hon aka buɗe mishi gate, ko parking bai yi ba ya ga Momi da Hannatu, Maryam da Ummul Khairu sun fito sun nufo shi hankalinsu a tashe. Shi ma haka ya fito motar ganin yanayin fuskokinsu. Gaban shi sai faɗuwa yake, a ran shi yana Allah ka sa dai ba Humble ya ce musu wani abun ba. A fili kuma ya ce, "Lafiya dai Momi na ganku haka?" "Ina fa lafiya Abdallah, Ummul Khairu ta faɗa min hankali tashi ka bar gidan nan, kuma na kira wayoyinka duk a kashe. Gashi kuma Hannatu ta ce Suleiman ya kira ta har zai faɗa mata wata maganar kuma ya fasa. Shine duk hankali na ya tashi." Rufe motar Abdallah ya yi ta zagayo gefen da take ya rungume ta yana murmushi ya ce, "Kwantar da hankalinki Momi, babu komai sai alkhairi." Ummul Khairu ta ce, "To me yasa ka fita hankalinka a tashe?" Harara ya watsa mata, "In kina gulmata sai na fasa miki bakin nan." Momi ta ture mishi hannu, "Ai gaskiya ta faɗa ba gulma ba ne, faɗa min ina ka je kuma me ya tada maka hankali?" Sosa kansa ya shiga yana ‘yan kame-kame, "Am Momi, Humble wasu takardu zai karɓa gare ni kuma masu muhimmanci ne, shine na ɗauka ko ya wuce bai karɓa ba shine hankali na ya tashi." Ajiyar zuciya Momi ta sauke, "To ai alhamdulillah, wallahi ni duk hankali na da ya tashi." Riƙe hannunta ya suka nufi part ɗin shi yana faɗin, "To ya kwanta Momi, mu je ki huta, uwar yawo duk ta rikita min ke." Su Hannatu da Maryam suka rufa mishi baya suna dariya. Ya ɗan daɗe yana fira bayan ya ci abinci tare da su Momi, sai da ta fara jin bacci sannan ya mata sai da safe ya nufi part ɗin shi. Washe gari ko da ƙarfe 8 ta yi Abdallah ya shirya, a gaggauce ya nufo part ɗin Momi yana karyawa ya nufi ofis. Aiki kan ya sha shi babu sauƙi sosai, ya so ya samu dama ya tsagaita aiki amma ina, sai kusan ƙarfe 3 na rana ya tashi aikin. A uzurce ya nufo gidan shi dan aikin kawai yake, amma Asma'u tana cikin ƙwaƙwalwar shi tana yawo dan ya rasa gane kanta, gashi maganar Suleiman ta tsaya mishi a rai.
Wannan karon bakin gate ya yi parking, bai shigo da motar cikin gidan ba. Yana shigowa ya nufi ƙofar, ko da ya taɓa ya ji ta rufe. Kiran sunanta yake yana buga ƙofar a hankali amma shiru, ko motsinta babu. Knocking ya shiga yi babu albarka, ganin bata buɗe ba ya sa dole ya nufi motar shi ya ɗauki hanyar gida. Yana isowa gida kai tsaye part ɗin shi ya nufa, bathroom ya faɗa ya wanka, tunanin Asma'u ya fito bathroom ɗin kanshi a ƙulle yake da tunanin abin da ta ɓoye mishi, ga maganganun Suleiman sun tsaya mishi, ga gajiyar aiki, duk sai abubuwan suka cakuɗe mishi. Haka ya nufi wardrobe ya ɗauko shirt da jallabiya ya sa. Gefen gado ya samu ya ɗan zauna, nan da nan bacci ya gaba da shi. Ƙarfe 4 na bugawa alarm ɗin wayar shi ya fara aiki. Tashi yana jan tsaki don kwana biyu bacci don kwana biyu don kwata-kwata baccin da ya bai wuce 10 to 15 minutes ba. Bathroom ya nufa don ya yi alwala. Bayan ya ƙare sallar ya nufo part ɗin Momi da sallama ya shigo, bayan ta amsa mishi ya samu kujera ya zauna. Ganin ta riƙe baki tana girgiza kai ya sa shi tambaya, "Lafiya dai Momi?" Ajiyar zuciya ta sauke, "Wallahi duniyar ce nan sai a hankali. Me ya faru Momi?" Nana take kusa da Momi ta ce, "Wai wata yarinya ce ta kashe mijinta ta gudu." Abdallah ya ɗora ƙafa ɗaya saman ɗaya yana faɗin, "In dai wannan ne ai ba yau aka fara ba, wannan ma ai ya zama yayi ga 'yan Najeriya." Maryam ta nufo shi tana faɗin, "Ka ganta bro, mai kyau da ita kuma yarinya, ni dai gani nake kamar ƙarya ne don ta WhatsApp aka turo picture ɗinta, kuma 99% labaran WhatsApp duk rumors ne." Karɓar wayar yana taɓe baki ya shiga dubawa, ba shiri na ga ya tashi tsaye riƙe da wayar yana zaro ido. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Salina, littafin Khadija Umar Alƙali wanda aka fi sani da Khadija Candy, wanda ne Shirya Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya.